Ya kamata a ce ka yi wa kanka karatun ta nutsu yayin da kaga duniyar ta yawaita maka, ka rage wata daga ciki don ka mora gobe kiyama. Da kaji an ce kullu man alaiha fan, duk abin da ke doron duniyar nan zai ƙare, bai isa ya sa abin da ka tara a duniya ka ji cewa ba komai ba ne, ka ji cewa ya kamata wani ma ya mora, ya kamata wani ya ɗanɗana shi ma ya ji wannan daɗin ba. Wallahi sai mai hankali da tunani. Wa yu'aliju iltifat alqalbi ila alwalad bi anna man khalaqahu khalaqa ma'ahu rizquhu. Haka kuma idan tara dukiya yana sa ka bar ka tuna ‘ya'yanka ne, kana tunanin to in ka mutu su ya za su yi, in yau na ƙarar da kuɗin nan na zo na mutu, to ‘ya'yana kuma me za su samu? Eh, la shakka shari'a ta nuna yana da kyau ka bar wa ‘ya'yanka wani abu, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an tazara warasataka agniya, ka bar magadanka cikin wadata, khairun, shi yafi alheri, min an tazarahum alatan yatakaffafuna nas, akan ka bar su suna bara, da ka mutu a ce sun zama matsiyata, sai dai su roƙi wannan su roƙi wancan. A ka bar musu wani abu da za su rayu da shi ya fi alkhairi. To amma wannan ba shi yake nuna kai kuma kar ka yi alherin da za ka mora a lahira don tunaninsu ba. Domin me? Domin duk wanda Allah ya halitta, ya halicci arzikinsa tare da shi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lan tamuta nafsu hatta tastakmila rizquha, ba wani rai da zai mutu sai ya cinye arzikinsa. Yace fala tasta'jilu fi talab, kar ku riƙa gaggawan nema, ka ba a hankali, duk abin da Allah ya tsara zaka samu zaka samu. Don haka bayan Allah na gari, Allah Maɗaukakin sarki yake gaya musu lokacin mutuwarsu, Allah khawfun alaihim wala hum yahzanun, cewa ba su da tsoron haɗuwarsu da Allah, kuma ba za su yi baƙin cikin bayansu ba. In ‘ya'ya ka bari ba za ka yi baƙin ciki ba, Allah zai jibinci lamarinsu kuma za su zauna cikin wadata in Allah ya yi su mawadata. In ko Allah bai yi su mawadata ba, a lokacin da aka halicce su aka ce mala'ika ya zo ya rubuta musu arzikinsu, arzikin nasu ya zama ɗan kaɗan, wallahi ko miliyoyi nawa ka bar musu sai sun dawo sun tsaya daidai wannan kuɗin da aka ce shi ne nasu. Abu ne gashi nan muna gani, gidaje nawa ne a Jos ma kawai na masu kuɗi da aka mutu aka bar musu kuɗin, da farko suka soma fantamawa da jin daɗi, sun ɗauka abu mai dawwama ne, kan aje ko'ina ya ƙare, har ma sun soma gaba da juna. Wani sai ya soma tunanin kamar wani an bashi rabon da ya fi nawa ne, ya manta cewa shi da aka bashi kawai ya ɗauka za su dawwama ne, dinga bindige su suka ƙare. Wancan kuma ya yi hankali ya soma juya su, ya shigar da su wasu harkoki. Kowa gwargwadon rabonsa, gwargwadon arzikinsa. Ya ce wa kan minna lam yaris shay'an, ya ce mutum nawa ne a cikinmu an mutu, iyayensa ma sun mutu kafin ya zama wani abu, shi bai da ma gadon komai. Ya ce ahsanu halan mimman warith, wanda in ka gan shi ya fi kyan kama da fasali da jin daɗi da kwanciyar hankali akan wanda aka bar musu. Kai galibi ma wanda ya faɗi tashi ya samu, za ka ga ya fi nutsuwa da kwanciyar hankali ga wanda aka bar masa, domin shi ya san wahalarsu, ya san ɗawainiyarsu. Ya ce falyahzar an yatruka liwaladihi alkhair wa yaqdumu ala Allah bi sharrin. Yace don haka kai hankali, A ce ka bar wa 'ya'yanka alkhairi na kuɗi, kai kuma ka je ka tinkari Allah subhanahu wata'ala da sharri, ma'ana da abubuwan da ba su da kima. Ƙila ka bar dukiya, amma a gaba ka ci mutuncin wani, ka wulaƙanta wani, ka zagi wani da sauransu, wanda za ka zama talakan lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabbai, kun san waye matsiyaci, talakan da bai da komai? Suka ce wanda bai da kuɗi mana ya Rasulallah. Annabi ya ce a ba su ne talakawa. Talakawan da nake nufi su ne waɗanda suka mutu da ayyukan alkhairi da yawa, amma matsalarsu sun ci mutuncin wani, sun saci kuɗin wani, sun zagi wani, sun yi ma wani ƙazafi da sauransu. Wannan alkhairan nasu da dukiyar da suka yi ta alheri da shi, sai a yi ta kwasan wannan ladan ana biyan waɗannan mutanen. Ƙarshe sai su zama ba su da komai. Wannan su ne talakawa, su ne matsiyata. To duk mutumin da ya ƙi yin alherin da zai mora a gaba, wai don tsoron kan ɗansa ya talauce ko ya wahala, to zai iya bar masa kuɗin kuma ya talaucen, zai iya bar masa kuɗin kuma ba su yi masa amfani ba, shi bai yi wa kansa ba. Kai sai ka gama wani a cikin kuɗin ya ce a ɗan masa wani abu da zai riƙa samun lada, ko a gina masa wani masallaci ko wani abu makamancin wannan, 'ya'yan nasa su ce wallahi ba za su yi ba, da yana so da yawa kansa. ‘Ya'ya nawa ne suka faɗi irin wannan? Allah ya kiyaye. Ya ce fa inna waladahu in kana salihan fallahu ya tawalla. Ya ce ɗanka in nagari ne, ai Allah zai jibinci lamarinsa. Wa in kana fasiqan, in ko ɗan banza ka bari fa, fala yatruk lahu ma yasta'inu bihi 'ala al-ma'asi. Kar ka bar masa abin da zaka taimake shi wajen ya ƙara ya ci gaba da laifi, ya ci gaba da saɓon Ubangiji subhanahu wata'ala. Li yuraddida ala sam'ihi ma hadatha min al-bukhala wal asqiya. Ai ta maimaita masa ko ya ta maimaita faɗan abin da ya faru ga wasu marowata ko masu kuɗi. Ma'ana dai ai ta tuna maka in kana da kuɗi kana rowa, to ai ta tuna maka halin wato talakawan da ai halin masu rowan da suka mutu ba su yi wani abun alheri ba, kuma a riƙa tuna maka halin masu kuɗin da suka yi alheri. Wannan zai iya sa kai da kanka ka tantance wanne za ka yi. Wa idza kathratul mahbubati fi dunya kathratul masa'ib bi faqdiha. Kuma matsalar kuɗi da wadata shine idan abun son duniya, abun daɗin ya ruɗe ka, kullum kai burinka ka samu abu mai daɗi, ka ci mai daɗi, ka sa mai daɗi, ka yi kaza mai daɗi, ce kasratul masa'ib bi faqdiha. Don haka duk lokacin da ka rasa kuɗin da za ka yi wannan, to masifu da yawa za su maka yawa, bala'i zai dagula maka lissafi. Yanzu nan za ka ga ka samu paralyze. Saboda me? Saboda ka saba kashe kuɗi, ka saba jin daɗi, ka saba fantamawa. Kwatsam sai Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce ka da wani talauci na kwab ɗaya, sai ka zama abin tausayi. Irin wannan tunanin duka zai iya sa ka zama mutumin kirki, ka riƙa alheri. La'alla da yawa daga cikin wasu da za ka taimakawa za su zama sanadin ɗaguwarka kuma lokacin da kai ka faɗi. Mutum nawa ne taimakonsa ya taimaka masa ya samu relief a rayuwarsa lokacin da babu? Saboda lokacin da akwai ya taimaki mutane da dama, lokacin da akwai ya taimaki mutane da dama waɗanda daga baya kuma suka tashi suka zama wasu, suka taimaka musu.
Yace faman Arafa afatal mal lam ya'nas bihi. Wallahi duk wanda ya san illar kuɗi, bala'in da ke cikin kuɗi da jarabawar da take tattare da kuɗi, wallahi ba zai tara su yana jin daɗin ganin su ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yana daga cikin mutane ukun da ya kamata ka tausaya musu, shine mai kuɗin da ya talauci kuma yana cikin jama'ar da yake tare da su. Yace abun a tausaya masa ne. Wa man lam ya'khudh minhu illa qadra hajatihi, wanda kuma Allah ya masa dukiya bai tara ta yana ta kallo ba, ya ɗebi gwargwadon buƙatarsa, wa amsaka zalika li hajatihi, kuma ya riƙe iya wannan dan biyan buƙatarsa, falaysa bi bakhil, wannan ba a ce masa marowaci. Saboda haka idan kana da kuɗi gwargwadon naka, gwargwadon na biyan buƙatarka, sauran ka sadaukar da shi, ka ba da shi a aikin Allah, to ko da wani ya zo daga baya bai samu ba, ba a ce maka marowaci, tunda dama kana da shin kuma kayi alkhairi da shi. Allah Maɗaukakin sarki ka fahimtar da mu wannan alheri na dukiya, ka kuma ba mu ikon jajircewa wajen sarrafa ta yadda musulunci ya ce a sarrafa. Wannan ɗabi'a ta 17 da wannan darasin ta ƙare. Ɗabi'a ta 18 ita ce al'ithar. Al'ithar, malam ya ce an tajuda bil mal ma'al hajati ilai, ka yi kyauta da kuɗi kuma kana buƙatar kuɗin, kai ma mabuƙaci ne, kana da abubuwan da za ka yi da kuɗin, amma sai ga wani ya zo, sai ka ga cewa a ɗauke ma wani buƙatarsa ya fi mu yi amfani da kuɗin. Wannan shi ake kira al'ithar. Kana da abinci, almajiri yake ko ɗan ƙanzo, sai ka ce a kai masa, la'alla buƙatarsa ta fi taka. Akwai daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka tura su yaƙi, za mu zo mu karanta a nan. Babu abinci, ba guziri, komai ya ƙare. Sai ga wani bawan Allah ya zo musu da abinci, kuma dukkansu mabukata ne. Duk wanda aka ba abincin nan ya kalli ɗan uwansa sai ce kai, ba mawane ya fi ni buƙata, shi ma ya ce a ba mawane. Ƙarshe sai da abincin ya zagaya, to amma kan ya zago wannan na farkon ya mutu saboda yunwa. Da aka zo kansa sai aka ga babu shi. Aka tsallaka a koma na biyu, shi ma babu shi. Aka riƙa dawowa da baya da baya har zuwa kan na ƙarshe, dukkansu sun mutu, ba wanda ya ci wannan abinci. Yau ka auna mu a ce muna cikin yunwa, kai ba ma yunwa muke ba wallahi, a ƙoshen ma muke, a kawo abinci za a raba ka gani, a yi layin ma da kowa zai karɓa. Ya muke kasancewa? Ba ma iyawa. Kai mafi munin, amma yi layin wani ya karɓa, haka zai dawo da baya kuma ya sake shiga wani layin, har ma ya tura wani wanda bai samu ba. Kaga kenan wannan ɗabi'a kusan kwata-kwata yanzu ba mu da ita. Al'ithar, ka fifita buƙatar wani akan taka. Malai ce wal itharu min alwanin mithaliyyati fil akhlaq. Yace wallahi fifita wani akan ka wani nau'i ne daga cikin ɗabi'un da ya kamata a ce me su an buga misali da shi. Fa huwa fawqa al akhlaq al muttasila bil madda. Yace kai shi fa ɗabi'a irin wannan ta fifita wani ta fi dukkan ɗabi'un da ake kwatanta su da wadata, kasakha, kamar kyauta, Wal qana'a, wadatar zuci, alwara'u, tsantseni, az-zuhudu, gudun duniya, al'izza, ɗaukaka, alwafa, cika alƙawari. To al'ithar duk ya lankwame waɗannan. In dai kana da ithar, to tabbas kana da waɗannan ɗabi'un har ma fiye da haka. Idan kana da ithar, tabbas kai mawadaci ne, kuma kana da wadatar zuci, kuma kana da tsantseni da gudun duniya, kuma kana da ɗaukaka da cika alƙawari. Wa fawqa al-akhlaq al-muta'alliqa bil ma'na, haka kuma ithar ya fi dukkan ɗabi'un da suke zuwa a ma'anance, abubuwan da ba a ganin su sai dai a fahimce su, kan rahma, kamar tausayi, wasamaha, da yafiya, wal hilmu, da tsananin haƙuri, wal afu, da yafiya, wal rifku, da tausayi shi ma, wal ana, da taka tsantsan sannu sannu, wal lin, da sassauci, was sabr, da haƙuri, was sidqu, da gaskiya, wa taharatul qalb, da tsarkin zuciya. Ma'ana duk mai ithar ya kamata a ce yana da waɗannan, domin tausayi da kyauta da haƙuri da yafiya duk za su iya baka dama ka fifita wani a kanka. Wal ithar alamatun min alamatin najahi wal falahi was salah fi dunya wal akhirah. Fifita wani akan buƙatar kanka alama ce daga cikin alamar nasara da tsira da kasancewa shiga sahun mutanen ƙwarai a wannan duniyar, haka a lahira. Duk mutumin da za a zo da wata damuwa ya ce a ba ma wani, ina ganin su wane sun fi mu buƙata, a kai gidan su wane, kai ka san cewa wannan mutumin ba sai an ce maka mutumin kirki ba ne, ba sai an ce maka wannan mutumin yana da tausayi ba, ba sai an ce maka mutum ne mai haƙuri ba, don ya san bayi da shi. Kuma aka zo da abun, kuma ya ce a kai ma wane, wane ya fi mu buƙata. Qala jalla sha'nu, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wallazina tabawwa'u ad-dara wal iman min qablihim, waɗanda suka tanadi gidan zama su ne al'ansar, mutanen Madina, kuma imani ya shige su tun kafin muhajirun su zo. Yuhibbuna man hajara ilayhi, suna son masu yin hijira zuwa gare su. Ma'ana duk wanda ya yi hijira ya zo Madina sai ya ma kusan mancewa da abin da ya baro a Makka, saboda karamci da karbuwa da ya samu. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Kuma idan suka yi wa muhajirun kyauta, ba sa ji a cikin ransu cewa suna fa da buƙatar wannan abun, ko su riƙa jin ina ma ban bashi ba. Mutum ne fa zai yi hijira, baka taba ganin shi ba, ya zo Madina. Me ya haɗa ku musulunci? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gashi nan ya zo maka hijira. Haka mutanen Madina, mutum zai je da wani gonarsa da yake nomawa ta dabino, yake samun arzikin shekara, zai ce na raba daga nan zuwa nan yanzu naka ne, daga nan zuwa nan kuma nawa ne. In yana da gida, zai je tsaga masa ya ce gidan nan yanzu daga nan zuwa nan naka ne, daga nan zuwa nan nawa ne. Har sai da aka yi shekaru kusan 2 zuwa 3, kai fiye da haka, kusan shekaru 6 zuwa 7 kafin a yi Fathu Makka, da aka yi yaƙin Khaibar, aka ci Khaibar. Khaibar kuma gari ne na Yahudawa mai ɗauke da dabinai da yawa. Da aka raba ganiman dabinai, muhajirun su ma suka ga sun yi arziki, suna dawowa Madina kuma suka ce to mutanen Madina, mun gode da kyaututtukan da kuka mana, amma yanzu Allah ya wadata mu, za mu mayar muku da kyaututtukan.
Kowanne daga cikinsu mutumin kirki ne. Kai yanzu waye zai maka alheri don kayi kuɗi ka ce bari mayar masa? Wa yu'thiruna ala anfusihim. Mutanen Madina suna fifita kawuna, suna fifita wani akan kansu, walau kana bihim khasasa, ko da suna tsananin buƙata. Ka duba Sa'ad bin Abi Waqqas da aka bashi Ja'far bin Abi Talib a matsayin dan uwa, sai da ya ce wa Ja'far, ina da mata biyu, ka zo in baka ɗaya, ka zo ka zaɓi wacce kake so, ba wai in baka ba ne ma, ka zo ka kalli wacce ta ma, tunda yanzu baka da mata, in sake ta ka aura, kuma zan baka, zan raba dukiya ta biyu, ni ɗan kasuwa ne, ka ɗau rabi ka je kai ma ka fara kasuwanci, ni ka banni da rabi. Amma mai Ja'far ya ce, ya ce ka riƙe iyalinka, na gode, dukiyarka ma na gode, amma ka nuna min kasuwa, zan je ko da ƙarfin jikina zan fara aikin da zan haɗa jari. Don ka gane irin waɗannan mutanen na daban ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce khairul quruni qarni, mafi alkhairin lokaci lokacin da nake ciki. Ma'ana kenan ba ni kaɗai ba, mutanen ciki ma mutanen alheri ne. Kisa ana baka labarin sahabbai, wallahi zaka ce ba mutane ba ne. In kana jin irin ɗabi'unsu da abubuwan da suke yi. Amma nan yanzu wani zai iya alkhairi, wallahi ya koma gida yana kuka, saboda zai riƙa ga kamar an ziga shi ne, tarin jama'a ya sa ya yi alherin, alhalin bai shirya ba. Wallahi cikin magabata wani ya zo gidansa ya roƙe shi, yana halin buƙata na abinci, ya shiga gida ya ba shi abincin, ya koma yana kuka a gida. Matarsa take masa zaton alherin da ya yi ne yake ga bai shirya ba, ya dawo yake kuka. Ya ce ke kike da irin wannan tunanin? Ya ce wallahi baƙin cikin da nake ya ban gano yana cikin damuwa ba, na biya masa ko na warware masa ita, har sai da ya tona wa kansa asiri. Kai yanzu mutum nawa ne zo gunka, ka gama saurarensa tsaf, sai ya gama ka ce to ba sai fa haƙuri ƙasar nan. Ka san sai haƙuri tun farko, kar ka bari ya karanto maka damuwar. Wallahi da ka fahimci damuwa ce kawai ka tare shi. In baka da shi ka ba shi haƙuri, ka masa nasiha, ya yi haƙuri babu. Amma mai amfanin ka zauna ka gama ji kuma daga baya ka san babu, ai baka kyauta ba. Wannan aya ɓangarenta ya sauka ne a dalilin wani karamci da wani yawa baƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana cikin mutanen Madina. Aka yi baƙo, annabi ya ce wa zai karɓi baƙoncin wannan baƙon nawa? Don kar manzo ya kunyata, wannan baƙon, wannan mutumin Madinan take kawai ya ce ni ne ya Rasulallah. Kuma mutum ne talaka, ba yi da komai, abin da za su ci ma a wannan daren maneji za a yi da shi da yaransa. Amma haka ya ɗau baƙon manzon Allah ya kai gida, ya gaya wa matarsa. Da ta gan shi da baƙo ta ce masa, yana zuwa ya ce mata akrimi dhaifa rasulillah, ki girmama baƙon manzon Allah. Take ta ce marhaban bi dhaifi rasulillah, maraba da baƙon manzon Allah. Yau baka kawo abin da zai ishi gida ba, kuma ka zo da wani baƙo, ka zo cin abin da ka kawo na maneji. Ya kake ga za ku yi da matarka? Tana ganin wannan baƙon me za ta ma? Kai ka san sai ta diran ma a lokaci. Me ka kawo da za ka zo da wani?
Amma haka suka ciyar da bakon manzon Allah, ba su ci wannan abincin ba, suka yi dabara aka kawo abinci cikin duhu, aka zo da fitila a ci balbal. Ya gaya wa matar da kin kawo abincin za mu fara ci, ki kada fitilan nan ta mutu, ɗaki ya zama duhu, mu riƙa yi kamar muna ci, baƙonmu yana ci har ya ƙoshi, in ya so mu ma kwana haka. Hakan kuma aka yi. Saƙo cikin dare Allah ya aiko mala'ika yake gaya wa annabi ga irin abin da sahabinka ya yi da baƙonka. Shi yana ga ya yi abu daga shi sai Allah. Yana zuwa da baƙo washe gari ya ce, ya Rasulallah, ga baƙo mun kwana lafiya. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ajiballahu min sani'ikum al-bariha. Ya ce wallahi Allah da kansa ya yi mamakin abin da kuka yi jiya. Shi yana ga abin a ɓoye ne, kaga yayi ne daga shi sai Allah. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaba masa ya kuma jinjina masa. Allah ya ce wa man yuqa shuha nafsihi, duk mutumin da ya yaƙi rowar zuciyarsa, zuciya innan nafsa la'ammaratun bisu. So nawa zaka raya alheri, zaka masallacin juma'a, zaka gun karatu, zaka gun kaza, ana neman taimako, zaka fita da niyyar cewa yau zan fita da 100, ina zuwa ta fi sabilillahi. Wallahi in ba a yi da gaske ba sai ka dawo da ita. In kuma an yi sa'a ka ba da rabi, da ka ciro za ka bayar, kaga wani ya sa 20, sai ka ce a ashe ni na ma wuce haddi, a ni na wuce iyaka, ana sa 20 na sa 100, sai ka ce gashi a ban 50. In an dace, wallahi wani in ba a dace ba yana cirowa shi dan zai ce masa kai, zai tuno masa wani abu da zai kai gida, kuma abun bai wuce 100 ba. Don ba sa'a ba haka zai je sai abun sai koma da shi gida, ya ce ai ciyar da iyali ma aikin lada ne, shikenan ba zai yi ba. Allah ya sauwaka. Allah ya ce in ka yaƙi zuciyarka, rowar zuciyarka ka yaƙe shi, Allah ya ce fa ula'ika humul muflihun, waɗannan su ne masu babban rabo. Allah ka sa muna cikin masu babban rabo. Wannan ɗabi'a ta fifita wani akan wani ɗabi'a ce mai girma wanda za mu ci gaba da karanta ta insha Allah. A gaba insha Allah karatunmu na gaba za mu tsaya a nan. Karatunmu na gaba zai ba da misali farko daga itharun rasuli sallallahu alaihi wasallam, fifita wani da manzan Allah yake yi kuma yana da buƙata don ya zama abun koyi. Kisa duk abin da za ka yi a matsayin jagora, to ka riƙa ba da misali da kanka. Kar ka zama jagora amma kuma kana fifita kanka, kai ka fi kowa son mamaya. In an kawo alkhairi na araba wa al'umma, ka fara dimbuza ka ce a kai gidanka. To ina isa yake a nan? To za mu ji yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi da irin wannan ɗabi'a daga cikin ɗabi'u na gari. Allah ka kai mu sati mai zuwa, kuma ba mu ikon halarta, ka ba mu ikon yin wannan karatu, ka ba mu kuma ikon amfanuwa da shi. Abinda muka yi daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi na kuskure Allah ka yafi mana. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.